Wanda za mu tattauna a kai. Kuma shi ita wannan ƙungiya, wato ƙungiya ce da ta cakuɗu da abubuwa da dama na wajen wayar da kan jama'a wanda suke gabatarwa. Saboda a ƙungiyar tasu ma akwai sashe-sashe wanda suke aiwatar da abubuwa daban-daban, wanda insha Allahu dai za mu ji daga gare su. Muna tare da shugaban ƙungiyar, wato Abu Darda Uwaimir. Ni dai wannan suna na Larabawa ne, da ƙyar nake faɗar shi. To, mune maka marhaban da shigowa.
Da godiya.
Sannan akwai Malam Tayyab Tijjani Aliyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai kuma babana Murtala Nasidi Kabara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To, tare da su za mu tattauna, musamman ɓangaren da muke ganin daga bayar shi za mu fi ba mahimmanci a cikin shirin, kamar yadda muka sani cewar ita ba da shawara wato ba hanya ba ce kaɗai ta cewar faɗakarwa ce ko tunasarwa ko kuma gama garin ba da shawarwari yadda ake baiwa al'umma da dama wanda suka ziyarta kuma suke ganin cewar ya kamata a ba su shawara akan wasu matsaloli da damuwa da suke tattare da ita. Sannan kuma samar da ba da shawara wato amana ce da ake buƙatar sirri, kuma wanda aka zo gurinsa to ana buƙatar sirrinsa, saboda shi ma sirri ya kawo domin a ga ya za a yi a warware masa ita, sai kuma ta kasance don an yarda da kai ne. Kuma ba da shawara tana buƙatar shi kanshi mai ba da shawarar ya kasance yana da nutsuwa da nazari da gogewa. Sannan kuma abu ne da ke ko ba wanda ya shiga makaranta da ake cewa ilimin ɗan adam da za a karance shi ba, gogewa da kuma daɗewa takan sa wani ya fito ya zama cewar mashawarci ne a kowane irin ɓangare, baiwa ce. To, waɗannan mutane da su za mu tattauna a kan wannan ɗan batutuwa, 'yar shimfiɗa ce dai ɗan 'yar kaɗan wacce za mu tattauna da su. To, shugaba, da kai za mu fara, sai ka buɗe mana wato bayanin ita wannan ƙungiya.
To, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan lokaci tare da uwarmu, Hajiya Lami Murtala, daidai wannan lokaci. Mun zo ne ƙarƙashin wannan ƙungiya kamar yadda ta gabatar ta Bright Path Initiative for Societal Development, wadda aka yi mata take da kyakkyawar hanya don samar da mafita ta gari. Wannan ƙungiya ce ta samo asali ta hanyar tattaunawa da aka zauna aka yi tsakanin 'yan uwa, aka ga cewa menene ya kamata a kawo domin a magance matsalolin da suka fi damun al'umma. Daga ciki aka tsitstsinci daga cikin manyan matsalolin shine abin da ya shafi shaye-shaye. Aka ga ya za a taimaka wa 'yan uwa waɗanda suka faɗa harkan shaye-shaye. Ƙarƙashin wannan ne abin ya ringa faɗaɗa har ya zama ƙarshe an fidda rassa guda huɗu, wanda a ƙarƙashinsu wannan ƙungiya take gudanar da dukkan ayyukanta. Ta samu, an fara ta a shekarar 2016, wanda ta fara daga nan jihar Kano, sannan zuwa yanzu ana da rassa guda huɗu, kama daga Kano ita ce babbar reshe, akwai a Kaduna, sannan akwai a Kogi, sai kuma Abuja da Niger an haɗe su, wanda director ne guda ɗaya. Wannan ƙungiya tana da rassa guda huɗu kamar yadda na ambata. Reshe na farko akwai abin da ake cewa premarital counseling, wanda shi ne bayar da shawara kafin aure, wanda kusan an fi ba da ƙarfi a nan domin mafiya yawan matsalolin da aka hanga aka ga cewa menene ke jawo matsala har waɗanda suke shaye-shayen, sai ga cewa yana da alaƙa da gida. Domin in ba an samu uwa wadda za ta tsaya ta jajirce akan 'ya'ya ba, a ba su tarbiyya mai kyau, zai zama cewa daga nan an samu matsala, tarbiyya ta gurɓace, kome za a iya zuwa a aikata. Wannan ya sa aka ƙarfafa kan cewa ya kamata duk wanda za su yi aure su ringa zuwa suna neman shawara, domin daga nan ne za a samar da kyakkyawar al'umma. Bayan wannan akwai ɓangare na mental health, wanda shi ke da alaƙa da tunani. Akwai mutane da yawa wanda suke fama da matsala, suna cikin damuwa, kuma mutum ya zama cewa damuwan nan in ba ya je ya samu wanda zai gaya mishi matsalan shi ba, an magance masa, zai cewa wannan damuwar ba abin da ba za ta iya jawowa ba. Wannan shi zai iya jawo wa mutum daga damuwa ya ji cewa ya gaji da rayuwar har ya je ya yi ƙoƙarin kashe kanshi. Domin ba mu iya ƙiyasce iya waɗanda suka zo suna neman shawara akan cewa su rayuwan nan ta dame su, su kawai gwara su mutu ma su huta. Akwai waɗanda sun yi ƙoƙarin kashe kansu ba adadi, amma Allah bai tabbatar ba ne cewa dai za su mutu. Kuma babu abin da ya kai su ga wannan sai wannan damuwan. Kuma in aka bincika za a ga cewa ƙaramar matsala ce wadda in aka saurare su aka ba su shawara, shi kenan wannan matsala ta kau. Muna ba da ƙarfi a wannan ƙwarai da gaske. Mutum yana iya zuwa tsawon awa 6 ya zauna ya faɗi matsalan shi, an saurare shi, iya wannan ma sauraren shi da aka yi ya samu sauƙi a zuciyan shi, kusan matsalan an magance ta. Sannan akwai ɓangare na academic counseling, wanda bayar da shawarwari ga ɗalibai ne, musamman waɗanda suke sakandare, waɗanda suke shirin yin jarrabawa ko kuma kafin mutum ya yi jarrabawa ɗin, muna zuwa makarantu daban-daban a faɗin jihohi, ana ba wa ɗalibi shawara kan me ya kamata, hanyoyin da ya kamata ya zaɓi ɓangaren ƙwarewa. Ana duba irin ƙwarewar mutum, skills za a ce, da yake da shi. Wani za ka ga cewa iyaye sukan tilasta wa yaro cewa su kawai ɗansu suna so ya zama likita ko kuma suna so ya zama injiniya. Amma ba a duba cewa yana da ƙoƙarin wannan ba. In injiniya ne a ce ya iya lissafi, ya iya physics, commerce da makamantan wannan. Wani ya ce likita ake so ya zama, amma ba zai iya zama tsawon awa 3, awa 6 yana karatu ba. To wannan in ba an zaunar da iyayen da yaron an fuskantar da su ba wannan, za ka ga cewa ƙarshe mutum zai je ya fara karatu a kore shi saboda ba ɓangaren da ya kamata ya tsaya ba ne. To wannan mukan bi makarantun sakandare. Sannan kuma akwai leadership training da ake cewa, wanda akan bi makarantun gaba da sakandare, su kuma ana ba su horo akan abin da ya shafi shugabanci, musamman ƙungiyoyi da suke cikin makarantu, kama daga MSS, SUG da makamantan waɗannan. Kazalika har MCAN, ƙungiyar musulmi masu bautar ƙasa, muna da kyakkyawar haɗin gwiwa da su, wanda ana zuwa camps su ma ana ba su, ana wayar da kansu akan abin da ya shafi wannan, musamman ɓangaren premarital counseling. Sannan ɓangare na ƙarshe akwai research and training department, wanda wannan ɓangare ne wanda yake bincike akan abubuwa da suke damun al'umma ɗin da kuma wasu matsaloli daban-daban. Akan yi rubuce-rubuce, kuma a ƙarƙashin wannan department ɗin ne ake shirya duk wani bita, training kenan, da za a yi ga al'umma. A taƙaice wannan game da ƙungiyar kenan.
To, Malam Tayyib, na ga a cikin wato abubuwan da kuke yi, wanda bai ɗan ambata ba bayan sashen ba da shawarar nan akan harkar zamantakewa. To, akwai sashen kiwon lafiya, shine kai magana akan na ƙwaƙwalwa?
Mental health, na'am.
Ƙwaƙwalwa kawai kuke dubawa, ba wani abu, saboda harkar lafiya tana da faɗi.
Harkar lafiya yana ƙarƙashin premarital counseling ɗin, wanda wajen ba da shawarwarin har shi ne za a ba wa mutum shawarar cewa ya mutum dole ma ya kamata a je a Duba lafiyar mutum a irin tests da ake yi da makamantan wannan, duk wannan yana ƙarƙashi.
Da ake yi. To Malam Ɗayyib, ana samun masu zagayowa su zo neman shawara?
Na'am.
Kamar yadda na yi magana, ba da shawara ba abu ne kamar na neman kuɗi ba.
Na'am.
In ka ce kuɗin za ka nema, za ka samu, amma kuma wani lokaci ba za ka samu ba.
Gaskiya.
Kuma ko da baka nemi kuɗin da shi ba, wani lokaci su waɗanda ka ba shawarar nan suka je suka yi aiki da ita, suka samu mafita, ko godiyar da za su yi maka a zuciya ya fi kuɗi.
Gaskiya ne.
Ya naku tsarin ike? Ana ɗan karɓar wani abu ne, kuma ana samun masu zuwa neman shawara bayan an riga fa an shiga nake magana.
Na fahimta. Follow up kenan.
Kafin a shiga ɗin wannan, ina ganin wani abu ne mai zaman kansa.
Alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, gaskiya muna samu sosai ma. Kamar yadda Hajiya kika yi magana, akwai abin da ake kira premarital counseling, akwai kuma postmarital counseling.
Mata.
Shi premarital counseling mukan yi shi ne kafin ma a yi auren. Wasu bayan an yi engagement an sa rana sukan kawo kansu. Wasu kuma muna nema, tunda muna yaɗawa a social media, za mu gabatar da taro rana kaza, lokaci kaza, mukan samu wanda za su zo. Sannan kuma akwai post marital counseling bayan an yi auren. Su ma waɗanda suke zaune ma'auratan, akwai abin da muke kira ma marital outing. Ya zamana aƙalla a ce a wata ka sama wa kanka rana ɗaya da za ka fita da iyalinka. Ku je wani sabon waje da za ku samu refreshment a wannan ɗin, canza environment.
A canza environment, yanayi wuri.
So muna wannan. Kuma babban abin da muka fi bawa muhimmanci musamman a ɓangaren premarital counseling shine abubuwa ne guda uku, wa guda huɗu. Na farko shine self discovery. Duk yayin da mutum yake ƙoƙarin yin aure bai iya sanin waye shi ba, to gaskiya da matsala. Akwai buƙatar ka tsaya ka yi wa kanka karatun ta natsu, ka fayyace kanka, ka san ya kake. Na farko kenan. Abu na biyu kuma akwai abin da ake kira ka san me yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ka a rayuwa. Purpose of life kenan. Idan baka san dalilin da yasa Allah ya halicce ka a rayuwa ba, to aikin banza mutum yake yi.
Kawai ka gan ka dai a duniya, shi kenan, ba manufa.
Irin mutum ya gan shi mai waƙa yake cewa zuwan kare a karofi, ba rini ba matsa.
Ba matsa.
To haka ake. Abu na uku shine ka sama wa kanka identity. Da me kake so al'umma su shaide ka a duk inda kai mu'amala. Na huɗu shine abin da ake kira emotional intelligence, wanda shine kusan abin da ya shafi ɓangaren auren. Yawanci za ki ga gaba ɗaya mazan da matan, samari da 'yan mata nake nufi, sha'awa ita tafi jan su. Shin sha'awan nan ce take motsa ka kake son kai aure, ko kana da wani hadafi da in ka yi auren kake so ka cimmawa? To waɗannan abubuwan su muka fi bawa muhimmanci, a kansu muke faɗaɗa bayanai duk yayin da mutum ya zo neman shawara kafin ya yi aure, a kansu muke gudanar da horo, a kansu muke ba wa su waɗanda suka zo neman shawara.
Ko kan samu mutum biyun su zo lokaci ɗaya? Saboda ka san akwai, za ka ga matsalar kamar takan afku a ɓangaren maza. Suna ganin cewa su ba sai sun zo ba, su tunda su ne master of the house, kawai abin da suka ce shi za a yi.
Ba shakka. Exactly. Ba shakka.
Sai dai su mata, saboda su ana ganin dole su yi wannan biyayyar, kuma duk ma abin dai da ya yi daidai ne. Kuna samun mazan suna zuwa?
Ana samu. Muna samu ƙwarai da gaske. Kusan ma in muka yaɗa a social media za ki sha mamaki Hajiya, mazan ma sun fi zuwa. Saboda kusan zan iya cewa bana manta kusan 2015 wani ƙanin mahaifina yake gaya min wannan. Ya ce ya fa kamata lokaci ya yi da za a fara ba wa maza su ma horo fa, ko kuma a riƙa ba su irin wannan faɗan da ake wa mata kafin a yi aure, su ma fa a riƙa masu.
Sosai. Su ma a ringa yi musu.
A dinga musu ba?
Sosai kuwa.
Eh, ya ce ya kamata. To Allah cikin ikonsa wallahi tun kafin nan abin yana raina, kuma sai gashi Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu a ciki. Muna samu sosai. Za ka ga sun zo ɗin sun saurara kuma suna yin tambayoyi kuma suna bibiyan mu. Duk sanda za mu yi program irin wannan, za ki ga suna zuwa. Muna samu ƙwarai da gaske. Kuma mu kanmu muna follow up, muna bibiya, mu san ina aka kwana kuma ina za a tashi. Idan akwai matsala a yanayin yadda mutum yake gudanar da mu'amalar bayan ma sun fara courtship kenan, neman auren, to ya zance da saurayi da budurwa, ya ake gudanar da shi?
Zancen saurayi da budurwa.
Akwai tambayoyi da ake ba su wanda shi zai mata, ita ma za ta yi masa. Kamar yadda na faɗa a ciki, akwai ƙarƙashin abin da muke kira KYS, know yourself, ka san kanka. Kamar yadda banki suke cewa KYC, to mu kuma muka kira shi KYS. A ƙarƙashin wannan akwai abubuwan da kai da kanka ka fara tambayar kanka kafin ma ka fara zuwa zancen. Ka san su, yayin da kuma ka fara zuwa zancen ka zantar da ita ta san su. Ita ma kuma ka nemi waɗannan bayanan a wajenta Ita ma kuma ta zantar da kai ka san su. Musamman abubuwa ne guda huɗu. Akwai farin ciki, akwai baƙin ciki. Ko da yaushe ɗan adam baka raba shi da wannan. Yau kana cikin farin ciki, gobe kana cikin baƙin ciki. Haka rayuwa take. To me ke sa ka farin cikin nan? Ka tambayi kanka, me yake sa ni farin ciki? Sannan ka tambayi kanka, me ke sa ni baƙin ciki? Idan ina cikin farin ciki, me nake yi? Ka san wannan. Haka kuma ka san in kana cikin baƙin ciki, me kake yi? Da dama mun san haka, mun san cewa muna farin ciki, muna baƙin ciki, amma ba kowa yake fayyace me yake sa shi farin ciki ba, me yake sa shi baƙin ciki, in yana farin ciki wane abu yake yi, in yana baƙin ciki me yake yi. To kuma kowanne ba abin da addinin bai koyar da mu ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa kafin mu shiga cikin bayanan sosai.
Ka ɗan shiga abin nan, na ga bayanin sashen musulunci.
Na'am.
To kuma gashi ka ambaci musulunci a ciki. Babana, me za ka ce, me kuke yi a game da wannan sashi na musulunci?
Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ɓangaren sashe na addinin musulunci, wannan ɓangare ne wanda kusan duk tafiyar da muke yi a ƙarƙashin wannan sashe yake. Domin sashe ne wanda yake tsefe da tace da rairaye dukkan abin da za mu gabatarwa da al'umma. Tunda abu ne wanda ya shafi addini. Addini kuwa to ana so lallai a samu cikakkiyar hujja. Me Allah ya ce, me manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ce, sannan kuma me sahabbai suka ce, me tabi'ai suka ce. Don haka muna wani zamani wanda zaka ga cewa kamar ana tafiyar ta ci barkatai. Hatta harkar addinin sai ka ga an kwaso nan, an kwaso can, an kwaso can, an kwaso can, babu rariya. Kaga ko girki aka ce za a yi a gida, a ce an kawo gari, amma garin nan kawai, ai ina jin ko gidajen gyaran hali yanzu da ake abin nan da suke ajiye mutane, zaka ga cewa an fara daina yin a tuƙa tuwo kawai da gari ba tare yawwa Sai an tankaɗe, yawwa, sai an tankaɗe.
Ya zama gabzan dai, sai an tankaɗe.
Ko da tsakin nan dai za a ƙara zuba shi a wani garin da za Da za a gyara, yauwa, to amma dai an tankaɗe.
Za a gyara shi.
Don haka kaga kenan ɓangaren addini shi ya fi cancanta da wannan ɓangaren. Ya zamana cewa dukkan abin da za mu fito mu ba wa al'umma, to abin da bai saɓa wa abin da Allah ya ce, bai saɓa wa abin da manzansa ya ce ba, bai saɓa wa fahimtar abin nan salihan bayi magabata na ƙwarai, su ne sahabbai da waɗanda suka biyo bayan sahabbai. To wannan shine abin da ɓangaren addinin musulunci yake yi.
Ban sani ba. Abu da akwai abin da za ka ƙara ne? Inda akwai bayani.
So, Alhamdulillah, yanda ya yi bayani ne, kusan abubuwa da yawa da ke wakana a zamanin nan, za ga cewa muna ɗauko, muna koyowa ne daga ɓangaren Turawa. Za ga cewa duk wani abu da aka gani za a ɗauko shi, amma ba tare da an rairaye shi ba, an tankaɗe, an daidaita shi da shari'a ta addinin musulunci, cewa ya hukuncin me musulunci ya ce a wannan, ko kuma ya ya kamata a tafiyar da wannan. Sai ga cewa kai tsaye komai haka za a ɗauko a kwatanta shi a nan. Kuma a ƙarshe sai ga cewa abin da natijar da za a samu a duniyance ne iya abin da aka yi, amma ba a samu nasara abin da ya kamata a yi ba. Kaman shi premarital counseling ɗin in muka ɗauka, za ga cewa abu ne wanda addini ya koyar da mu. Asali Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban counselor, wanda ko duk wata matsala da ta faru a zamanin sahabbai, za ga cewa masallaci shine wajen hukunci, ita ce kotu, ita ce shine komai. A nan za a zo a yi hukunci, a yi sulhu, a yi shawara, a yi komai. To daga baya sai tafiya ta ringa tafiya, muka fara watsar da wannan. Sai Turawa suka zo suka ɗau wannan tsarin, sai ga cewa a coci babu auren da za a ɗaura ba tare da fasto ya sani ba, kuma sai sun yi undergoing, sai sun bi wannan bita tsawon wata 6 ko shekara guda ko sama da haka ma. Fasto ya tantance su, ya tabbatar da cewa wannan ko sun san komai game da auren da duk abin da ya kamata, sannan za a yarje. Kuma in saki ne za a yi, Sai an zo wannan kotun, sai an zo wajen wannan fasto ɗin da ya ɗaura auren. To amma bayan mun yi watsi da shi, su sun ɗauka, sai a yanzu kuma aka farga, wasu da yawa suke ƙoƙarin a yi reviving, a tuntuɓo wannan. To kuma sai aka ringa ɗauko irin nasu wanda suke yi a coci, an manta da irin wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Saboda haka komai ko da za a ɗauko nasu, sai mun zauna a ƙarƙashin wannan, an tace, an cire abin da ya kamata a cire, a daidaita shi akan tsarin addini, sannan a gabatar wa al'umma. Wannan shi.
Su waɗanda ake yi wa bitan nan, ko kuma a ce yanzu al'umma yadda suke jin mu, suna jin daɗin su aiwatar da irin wato harkar yanayin zamantakewar aure da musulunci ice kuwa ba tare da sun tsirma wannan abun ba? Na ga shekara da shekaru faɗe ake, shekara da shekaru faɗe ake, amma ina hankalin da tunanin al'umma suke?
Gaskiya ne.
Ne.
Babana, da abin da zaka ce, akwai tambayar da na ajiye maka.
To, salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum
A gaskiya abin dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan kamar yadda na ji malamai suna cewa, kuma ni ma na tafi akan wannan ra'ayin tunda daman su ne an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yawwa. Sakin hanya da muka yi shi ya jawo mana duk matsalolin da muke ciki na rayuwa yau. Hausawa suna cewa da waiwaye adon tafiya, kuma da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Adon tafiya.
Ya kam akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ba abin da zai gyara al'ummar ƙarshe sai abin da ya gyara na farko. To amma yanzu mu mun ajiye tafiya, mu mun ajiye duk abubuwan da magabatanmu, iyayenmu da kakanninmu da malamanmu suka tafi a kai. Mun ɗauke shi kawai cewa ai su wannan zamanin su ne, analog zamani ne. Mu yanzu muna zamanin digital world.
Digital.
Yawwa. A wancan lokacin, kamar yadda Hajiya ta sani, za ka ga cewa an yi lokacin da tsakanin wacce za a aura da wanda zai auren ba su ma san juna ba. Iyaye ne za su haɗa. In sun haɗa, in ya so soyayya daga bayan an yi zaman auren a same ta a nan. Musamman saboda a wancan lokacin ana zama ne tare da iyaye a gida. A gidan da yake da uwa da uba, wani zubin za ka ga har da kakanni a cikinsa, da yayye da abin nan ƴan uwan mahaifi da sauransu. Don haka gida ne gidan al'umma da yawan gaske. Don haka ido a kwabo, duk abin da kake yi da duk abin da matarka take yi, to a kan idon iyaye da sauransu. Sannan kuma suna tsayawa su tabbatar cewa ba a saɓa wa ƙa'idar shari'a ba, ba a saɓa wa al'adu masu kyau wadda aka san al'ummar arewacin Najeriya, Hausawa da Fulani suke kanta ba, da sauran ƙabilun da muke rayuwa da su. To amma me zai faru? Yanzu sai ya zamana cewa mu muna ganin kanmu ya waye, ai muna rayuwa ne a ƙarni na 21, muna rayuwa ne a lokacin kwamfuta, muna rayuwa ne a lokacin waye da waye, sanda ɗan mutum yake ketawa duniyar wata.
Wa duniyar wata.
Eh, to amma me sai ya zamana cewa hatta su waɗanda muka aro rayuwar tasu, zaka ga cewa suna yin ta da tsari. Yanzu zan ba da misali, hatta ga shirye-shiryen da ake kallo a talabishin. Zaka ga cewa duk fim zaka ga sun yi tagging ɗinsa, ma'ana sun sa masa ƙa'ida. Wani sai ka ga an sa 18 an kewaye, ma'ana sai ɗan shekara 18 ne.
Zai kalla.
Baligi yawa wanda ya mallaki hankalin kansa shi zai kalli wannan abin nan shirin. Amma za ka ga cewa a ƙasashenmu, musamman mu nan, babu ruwanmu da wannan. Wani kuma za ka ga an sa PG, Parental Guide, yara za su iya kallo amma a bisa kulawar iyaye. Amma za ka ga cewa ‘ya'yanmu in suka dame mu ma zuwa muke mu kunna musu cartoon su je su ƙarata.
Su je su
Wanda abun baƙin ciki gashi irin wayannan cartoon ɗin da ake kawo mana daga ƙasashen yammacin duniya har sun fara tallata auren jinsi, ma'ana namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wanda kaga uba yana can yana chatting ko yana karanta jarida ko yana majalisar hira, ita kuma uwa ƙila ko tana kicin ko ƙila ita ma tana chatting. Yawwa, yaro kuma an ƙyale shi kaɗai shi zai kalla. Don haka duk irin tarbiyyar da zaka yi, ka kashe wa ɗanka ya je ya yi tahfiz, ya je makarantar islamiyya, ya je makarantar boko mai kyau, amma fa a ƙarshe lokacin da zai kalli Disney Channel ko wacece wacece wacece, gabaki ɗaya za a iya ruguza masa abin da ka ɗora tarbiyyar yaronka a kai, sai ya warware.
Ɗora shi a kai ba.
So gaskiya yanzu gaskiya sai in ce mun zo wani zamani wanda mun yi shakulatin ɓangaro. Mu za ka ga ba addinin muke ba, Ba al'adar muke ba, sannan kuma 'yan yammacin duniyar ne ma su ba ma kwafo su, ba ma bin yadda ƙa'idojin da su ma suke tafi da rayuwarsu a kai, ballantana a ce. Saboda haka sai ka ce muna yin wata irin tafiya ne ba ma gujiyar tafiya, wacce mun kwaso nan, mun kwaso can, mun kwaso can. Saboda haka mun zama kamar jemagu. Dan haka ne Yawwa.
Kenan. Muna tsakiya.
Muna tsakiya, mu ba ma sama, mu ba ma ƙasa, mu ba ma gefen hagu ko dama. Dan haka yana daga cikin abin da wannan tafiya tamu take yi, muna ƙoƙarin mu jawo hankalin al'umma mu ce shi fa musulunci bai ƙi wayewa ta zamani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita hikima dabban mumini ce. In ku dabba ka taɓata, duk inda ka ganta ai babu zancen cewa wai ka ɗaukar kayan ka za ka yi.
Ɗaukar kayan
Amma duk wata hikima wacce ta ci karo da abin da Allah da manzansa ya ce, to lallai mu musulmi bai kamata mu ɗauki wannan tafiyar ba. Mu mutane ne na musamman wanda muke ganin likita na musamman, don haka ba komai mu muke iya ɗauka ba, sai abin da yake na musamman. Shi yasa Allah ya kira mu khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Fiyayya al'umma ce wacce aka fitar dan mutane. To lallai kuwa in kai baka gyaru ba, ta za ka samar da fiyayya al'umma? So yana ɗaya daga cikin abin da wannan tafiya tamu take yi, mu yi ƙoƙarin kira, dan an ce da wai da rashin kira karan
Karan
Karan bebe ya
bebe ya ɓata. Don haka in ana shirya, ana kiran al'umma, ana kiran al'umma, ana kiran al'umma, in Allah ya yarda wata ran al'umma za ta komo kan hanya madaidaiciya.
Haka ne. Malam Tayyib, ɗazu lokacin da kake yin magana sai na ji ka ce wani lokaci akan ɗan ba da shawara ma a ce a ɗan canza waje.
Ƙwarai da gaske.
Yaya abin yake yadda za mu fuskanta, masu sauraron mu su fuskanta saboda ma'aurata su ji?
Na'am.
Canjin wajen na daɗi ne ko kuwa idan aka ɗan samu hatsaniya ta yawa ake ɗan ba da hutu?
Wato bisa al'adar zamantakewar rayuwar aure, ana buƙatar lokaci bayan lokaci miji da mata su riƙa zama suna tantance yaya zamantakewarsu take. Ina muka kwana, ina muka tashi, jiya ya muke, yau ina muke, gobe ina muke so mu je. Shin wane abubuwa muke yin su daidai bisa koyarwar addinin musulunci? Wanne abubuwa ne muke yin su bisa kuskure? Ta ya kuma za mu yi mu gyara? Muna wannan. Shi yasa na ce aƙalla ana so a wata mutum a matsayinka na mai aure ka samu lokacin da za ku fita. Kai ko da jiya jiyan nan da yamma abin da na so in yi kenan. Wai ana cewa mutum ya fita yawo. To abin da na so mu yi kenan. Kawai mu fita ba inda za mu je. Mu kewaye unguwa ne.
Ku ɗan zaga gari.
Kawai mu kewaye unguwa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan abin yana sa farin ciki a cikin ruhin ma'aurata. To ana son wannan. Ya zamana aƙalla aƙalla a wata, kuma duk mai saurare na ya jaraba. Aƙalla ka ware rana ɗaya ko ba inda za ka je. A ce dai kun fito kai da iyalinka da matarka da 'ya'yanka.
Cikin unguwa dai ma.
Har nake bata labarin wani aboki na sabon aure. Farkon aurensa kawai sai irin shi mutum ne kamar yadda ɗan uwa ke faɗa, ya kwafo irin al'adar Turawa.
Turawa.
Da ya fito da matarsa sai ya riƙe mata hannu.
Wai.
Suna tafiya cikin unguwa kuma cikin ƙwaryar gargajiya.
Birni, wai.
Cikin 'yan gargajiya.
Shi kenan me zai faru? Wani bawan Allah na ganin sa kuma ustazi ne. Za ku sha mamaki. Ustazi ne yana ganin sa sai ce, "Haba malam, haba malam, me haka?"
Ustazin ne mai magana ko shi mai riƙe matar tasa?
Shi karan kansa mai riƙe hannun matar tasa.
To ai kaga shi kenan ma da ba a yi mara magana ba.
So irin wa'innan abubuwan abu ne wanda kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, in ka ɗauko to yaya addininka, yaya al'adarka. To gaskiya abu ne mai muhimmanci. Kamar yadda na faɗa, duk wanda ke saurare na da Allah a jaraba. Wallahi za ka dawo cikin farin ciki da nishaɗi a tare da kai.
Sosai, sosai kuwa.
Eh, wannan shi ne.
To masha Allahu, bari mu koma gurin Malam Abu Darda.
Abu
Na'am.
Eh, ai koyon faɗan nake yi. To menene mahimmancin neman ma dai shawara, tunda mun riga mun tsunduma a ciki kuma mun san cewa dai neman shawara na aka ce mai neman shawara aikinsa baya ɓaci.
Sai dai ba rufin Ba
Sai ba rufin asiri. To amma a irin waɗannan guraren da ake zuwa wurin rufin asiri.
Gaskiya ne,
Gaskiya ne.
Tunda ba a san ka ba wataƙila, ba a san daga ina kake, balle a je a ce ai wane ya zo, ai wane ya zo.
gaskiya ne.
Dama a cikin ina ga ƴan uwa da sanayya ake yin haka.
Ko mun gansu a can.
Tabbas.
To menene muhimmancin neman shawara?
To alhamdulillah, na farko abin da za mu fara ɗauka, kasancewar dukkaninmu musulmai ne, ya zama cewa duk abin da za mu yi, mu yi shi a yanda musulunci ya koyar. Menene duk abin da mutum zai yi, ya yi shi bisa ilimi. Ya zama cewa ya san shi, ya karance shi kafin ya je ya aikata shi. Duk wanda ya aikata abu bisa jahilci, kaga cewa abun A ƙarshe ba za a samu abin da ake so ba. Ka yi shi bisa rashin sani. Amma in ka je ka san, ka yi bincike, menene wannan, me ya kamata in sani kafin in yi. Ka bauta, in za ka bauta Allah, ka san Allah, ka san yanda za ka bauta mishi kafin ka bauta mishi. Ba ido rufe za ka je ka yi sallah ba, ka je ka yi azumi, duk wannan baka nemi ilimi ba, ka san yanda ake yi ba. Da farko ya zama cewa mu san aure ibada ne, saboda haka kasancewar shi ibada ya kamata a ce mu koye shi. Duk abin da yake ibada ka koye shi, ka san yanda ake yi, sannan ka yi shi yadda ya kamata. Na biyu, saboda yawan mace-macen aure da ake samu, ya zama cewa irin wannan neman shawara kafin aure yana da matuƙar muhimmanci. Domin ba na mantawa lokacin da dab da ana auren zawarawa nan, mun je ƙarƙashin wannan ƙungiya mun zauna da babban kwamanda Sheikh Aminu Daurawa. Muke tattaunawa game da wannan matsalolin abin da ya shafi mace-mace, yawan mace-macen aure. Kasancewar wannan yana daga cikin abin da ya sa a gaba, abin yana damun shi, duk abin da ya shafi matsala na aure yakan ƙoƙarin cewa ya ga an magance wannan. Shi ne aikin da ake yi a Hisba. Wannan ya sa muka ya yake ambata daga cikin matsalolin da ke kawo mace-macen auren nan, yana daga ciki rashin samun irin wannan bita ta musamman. Wannan ya sa har ya yi wani tsari ya gabatar wa gwamnati akan cewa ya kamata a sa shi a cikin tsari a wannan jiha cewa duk wanda za su yi aure su samu wannan bita. Ƙarƙashin duk masallacin da za su ɗaura aure, ya zama cewa limamin zaunar da amarya da angon su san waye. Domin wasu masallatan ma za su zo, liman za a kawo mai a rubuce ne cewa wane da wance za su yi aure. Bai taɓa ganin su ba, bai san su ba, shikenan. In ya ɗaura sun tafi, ba za a ƙara dawowa ba. To inda za a yi wannan tsarin cewa duk kowane masallaci in za a ɗaura aure su zo sati 2 ko wata guda kafin a ɗaura, limamin ya yi musu bayani menene manufan aure, me ya kamata ku sani, me ya kamata ku gujewa. To wannan za a samu sauƙi wajen matsalolin aure da yawa. Wannan ya sa shi aka gabatar kuma ana son cewa ya zama institute ce za a kafa ma, wadda za a ringa yin wannan bita, kuma in an yi bita ɗin ba za a ba wa mutum certificate kan cewa ya yi wannan bita ɗin. Sannan yana daga cikin muhimmancin neman shawara ɗin, kamar yadda muka ɗauko cewa zai taimaka maka ka fahimci waye kai, ka san irin abubuwan da kake so, ka san wanda ba ka so. Shi ne self discovery. Za ka san irin abubuwan da ya kamata ka bi. Domin yana daga cikin matsala kuma da ya kamata a ce mutum ya kamata ma mutum ya je ya nemi shawara, domin bambanci tsakanin ba yanda za a yi ka yi aikata abin da baka sani ba. Namiji, halayyan mace daban, halayyan namiji daban. To in baka san irin halayen mace ba, za ka ga cewa an yi aure ɗan ƙaramin abu ne wanda zai faru, amma yana daga cikin halayya ne na mace wanda ba wani abu ba ne. Zai iya zama cewa mai yiwuwa magana ne kai mata, ma irin reaction da ta yi ko kuma maganan da ta faɗa, sai ga cewa irin wannan magana ta raini ce ko wani abun nan.
Magana. Yawwa, da tarbiyya ma, dole tarbiyya ma sai ta shigo ciki.
Amma Wannan to amma mai yiwuwa menstruation ne da suke lokacin yana ɗan triggering wannan.
Triggering.
To in mutum bai fahimci irin wannan ba, zai ga cewa cikin sauƙi zai shiga, ran shi zai ɓaci, zama cewa an je an aikata abin da ba a so. To wannan yana da muhimmanci ya zama cewa mutum ya nemi shawara kafin ya yi aure ɗin. Yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum ya fahimci waye shi, ya san kanshi. Na farko, ya san me yake so da abin da baya so, ya san me ke sa shi farin ciki da abin da ke sa shi baƙin ciki. Sannan abin da irin abubuwan da yake yi in yana farin ciki. Akwai wanda in Yana tsananin farin ciki ya shige shi, ya cewa zai rasa kanshi. Kamar misali 'yan bal ne, mutum yana bal ya ci bal, irin murna mutum zai zo da gudu ya goga ƙafafun shi. To ya taɓa faruwa irin wannan mutum a cikin duwatsu ne, akan ƙasa ce kawai.
Ya gurje ƙafar. Wai, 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 wai.
Kuma ya ci bal ya taho yana murna ya ja ya gurje gwiwa.
Kuma aka gurje gwiwar. Subhanallahi.
Ba grass carpet ba ne balle ce shi ma ya yi sufa ya tafi. To yana daga cikin wannan batun.
To To bari in tambayi Malam Ɗayyib saboda lokacin da za mu ɗan ba da dama a bugo waya ya yi.
Na'am.
Tambayar dama da zan yi ita ce, lokacin da kuke gabatar da abubuwan, wato na irin ayyukan da kuke yi, zagaya kuke yi ne ko gayyata ku ake yi ne, ko ku ta yaya kuke gabatar da bitocin ma?
Duk biyun muna yi.
To.
Muna zagayawar kuma mukan gayyato mutane masu zuwa har ofis ɗinmu kamar yadda na faɗa ɗazu. A zan so in ɗan yi wata magana kafin na shigo kan amsar.
To.
Shine da ake cewa mai shawara aikinsa baya ɓaci amma ba shi da sirri.
Ɓaci.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk yayin da ka zo za ka yi magana da wani ko wani zai magana da kai, kaga ya duba dama ya duba hagu sannan ya faɗa maka, to wannan magana amana ce.
Sosai, sosai.
To don haka duk wanda ka san cewa an zo neman shawara a wajenka, to wannan abin fa amana ce. Wajibinka ne ka kiyaye shi, kuma in ka zantar da shi ka ci amana. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu addini ga wanda ba shi da mai amana. Wannan kenan. Abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Gaskiya alhamdulillahi tun daga sadda muka fara musamman ɓangaren wannan premarital counseling ɗin, muna yin dubin, akan gayyace mu, mu je mu gabatar, mukan kuma yaɗa wa duniya cewa za mu yi premarital counseling rana kaza ga watan kaza a lokaci kaza a waje kaza, kuma a zo kuma a halatta. Kamar yadda na faɗa, mukan yi follow up ma. Muna da attendance na duk wanda suka zo, muna ba da ma questionnaire. Bayan mun gama gabatar da muhadarar sai mu tambayi su kansu wanda suka halatta, shin menene baƙon al'amari da suka samu a wannan zaman, menene abin da suka fi gamsuwa suka ji daɗinsa, meye kuma suka yi ganin bai dace ba ko kuma bai masu yadda suke so ba. Da wannan muke amfani muke ƙara inganta duk abubuwan da muke gabatarwa. Wannan shine, ban sani ba ko na amsa tambayar.
To, Rukayya, muna tare da ke duk da dai kin makaro. Faɗa musu lambar wayar da za a
07034943000, 07034943000,
To idan an fara kira sai ke. Ko bata shigo ba har yanzu? Na ji in ce 'yan muryar taki tawa ma har ta fi taki girma.
A ga su nan 'yan halak. A ga su nan 'yan halak.
To bismillah.
Haba Anty Lami. Salamu alaikum.
Hajiya Lami, ina gajiya.
Ba gajiya, da wa muke tare?
Ya ƙoƙari.
Tafi kan tambayar ka.
A ɗalibin nata ne Umar Dayin na Daneji daga Daneji amintacciya.
To muna jin ka, yi tambayar ka.
Yawwa, tambayar tawa kai tsaye wajen malamai shine wai dan Allah wayannan matsalolin Malam Bahaushe ne yake da wannan matsalolin a rayuwarsa ta aure ko kuma a kowanne yare, tunda mu dai a cikin Hausa muke, kowanne yare yana da irin wayannan matsalolin?
To.
Abin da nake so dan Allah ta da wayan mana da kai kenan.
To shi kenan. Mun gode, sai an.
Umar Dayin na Daneji.
To, assalamu alaikum warahmatullah. A ɗan uwa, ba Hausawa ne kawai suke da matsalar aure ba. Duk wata al'umma da ka sani tana da matsala irin tata. Ai ni ina ganin mu tamu ma da kyau. Wallahi tamu da kyau. Ban zagaye duk Najeriya ba. Amma tunda ma'aikacin gwamnatin tarayya ne ni, na jajje wasu guraren. A yammacin arewa ta yamma na je jihohi da dama. Ban zagaya su gabaki ɗaya ba amma na je fiye da rabi. A arewa ta gabas ma haka. A kudu ta yamma, a kudu ta gabas. Ai wallahi idan ka je wani wajen zaka ga cewa ai mu 'yan aljanna ne. Kowa yana da matsalolinsa kuma ba wai ƙasar nan ba ne ba kawai, ba kuma yankin Afirka ba ne ba kawai. Duk
Ana.
Duk duniya.
duniya kowa da irin matsalolinsa. Dan ni na ɗaya daga cikin yana daga cikin abubuwan da nake kallo a wannan ashir.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Okay.
To sai ya ƙara saboda lokacin nan.
Eh, sabida lokaci ba.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To ko baya ji.
Network.
To ci gaba kafin a samu mutum.
Na'am. Yana daga cikin abin da nake saurara a kallo a talabishin, shirye-shiryen da wani gidan talabishin suke yi wanda suke nuna fina-finai na ƙasar Turkiyya wanda suke fassara shi da Hausa.
Da Hausa.
A ciki nake ganin tab, ai gwanda mu sau dubu, gwanda mu sau miliyan. Sabida a yadda al'adunsu suka nuna, tunda Kowa al'adarsa yake nuna a fina-finansa.
Tabbas, tabbas.
Sosai sosai.
Za ki ga sirika ta kalli matar abin nan mijinta, ta nuna ta da ɗan yatsa, ta faɗa mata baƙar magana kuma a gaban mijinta, kuma ya koma yana ba ta haƙuri.
Ita me
Ita matar tasa.
Bari za mu ɗaga waya, mun samu wani akan layi.
Na'am.
So kaga wannan ai.
To bari mu ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Alhamdulillah, kamar kullum kuna tare da Isa Abuwa da ke garin Barwa, karamar hukumar Jega.
To Malam Isa, tafi kan tambayarka.
To alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin wannan shiri da kuka kawo, kuma alhamdulillah da mun kullum abin da muke ƙauna kenan mu ji ana kawo irin wa'annan domin a rinka ja mana hankalin matasa, domin su matasa su ne nan rushin gari ko kuma ce al'umma gaba ɗaya, saboda su ne wanda suke tasowa, su ya kamata a ji ana tarbiyyantarwa. Saboda haka na ji iri kuma na ga sakamakon malamai suna tare da ni, da Allah malamai su ƙara jan hankalin matasa a kuma wannan addinin namu, saboda wannan addinin namu shine addini ƙwaya ɗaya wanda shi kaɗai za a kama a tsira gaba ki ɗaya daga duniyar kuma a ɗaya.
Gaskiya ne.
Fatan za ku tashi lafiya.
To
To, to
Allah ya sa.
mun gode.
madalla. Da ɗan abin da za ka ɗan ɗora saboda in kan mu ɗauka kuma yanzu a fara nuna min hannu.
Nan jan hankali. To, ban sani ba darakta ko kana da wani abu.
Ga wani layin.
To abin da okay.
To bari mu ji tunda
Ga wani layi.
To.
tambaya ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam warahmatullah.
Tafi kan tambayarka don Allah, ba mu da lokaci ne.
Kuna magana da mai kuɗi kunya.
To ma meye tambayarka, Malam mai kuɗi?
Ta saba irin naku ya ina muku fatan alheri.
To.
Abin da nake so in yi ƙari a kansa, Bahaushe yana cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Ka ƙara da wanka.
Na'am.
Yake cewa kuma ko da naka ka so na ƙwarai.
Ka so na ƙwarai.
Ƙwarai.
To tabbas kowanne kai ko ba ka tashi yin aure ba, ka yi wa kanka kamar yadda na faɗa a baya wannan tambayoyin guda huɗu. Tambaya ce da amsarta. Me ke sa ka farin ciki? Ka fayyace shi ka san haƙiƙanin me ke sa ka farin ciki. Me ke sa ka baƙin ciki? Ka fayyace ka san ga abin da da abin da da abin da in sun faru baƙin ciki ake sa ka ciki, kake samun kanka cikin baƙin ciki. Sannan kuma in kana cikin farin ciki me kake yi? In kana cikin baƙin ciki me kake yi? Idan ka san wannan, kusan zan iya cewa self discovery da muke magana, ka ci kaso mai tsoka na sanin haƙiƙanin kanka. Sannan akwai abubuwa duk da dai kan na ci lokaci, darakta ya ci gaba.
Yana daga cikin abin da zai taimaka mana musamman a wannan yanayi da muke ciki, zama cewa dole mu mai da hankali mu ba wa wannan abu muhimmanci. Daga cikin abin da mutum ya kamata ya duba, kada ya ringa kallo ta cikin abin nan ta taga, ya ringa kallo ta cikin madubi. Ya kalli madubi zai yi reflecting kanshi, ya ga cewa menene matsalolin shi, menene ya kamata ya gyara.
Sosai.
In ka gyara kanka, ka san matsalolinka, shine zai taimaka maka. Ka kalla ta taga kuma ka ga to menene mutane suke aikatawa, menene abin da ya kamata a gyara. To wannan in aka haɗa shi zai taimaka ga cewa an samar da natija mai kyau, an yi abin da ya kamata. Abin da zan ƙara guziri ga 'yan uwa, zama cewa misali ne, kamar yin aure ba tare da sanin menene auren ba, kamar mutum ya shiga jarrabawa ne ba tare da ya yi karatu ba. To ka yi abu bisa jahilci, bisa rashin ilimin, to wannan ba za ka samu abin da kake so ka samu nasara, ka samu makin da kake so ba za ka samu ba. Saboda haka wanda bai san kansa ba, ba zai fahimci ɗan waninsa ba kuma. To idan mutum baya farin ciki kuwa da kanshi, ta ya zai yi farin ciki da waninshi? Saboda haka
Ko ya lalle kan ya samar wa wani farin cikin ma zai yi ba.
Yawwa, to ya yi farin ciki da kanshi tukunna, sannan zai samar da farin ciki ga wani.
Eh, to sannan sai ya samar wa wani.
Wannan shine a gurguje. Kuma ba za mu yi tuya mu manta da albasa ba, domin dukkan waɗannan abubuwa da ake gabatarwa da shawaran iyayenmu ne.
Na'am.
Akwai babban grand patron namu, Professor Muhammad Babangida, wanda dukkan abin da aka je aka muke gabatarwa da shawaransu ne. Daga ciki akwai Professor Salisu Shehu, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, akwai Barista Muzammil Hanga, Professor Aisha Abdu Ismail, da Injiniya Bashir Adamu Aliyu, dukkan Dr. Bala Muhammad, Dukkan ɗaiɗai dukkaninsu A daidaita sahu.
Daidaita sahu.
Duk abin da muka gabatar muna, kafin mu aikata, muna zuwa mu nemi shawararsu. Kuma ofis da muke amfani da shi, wallahi su shi Professor Muhammad Babangida, wanda shine chairman na NUSAID, da shi Dr. Dukawa, wanda shine sakatare, Ofis ɗinsu suka bamu muke amfani da shi.
Ahmad.
Dukkan wannan taruka da muke gabatarwa, da in wani ya zo ne yana buƙatan counseling, a nan za mu zauna mu ba su shawarwari, mu gabatar da duk tarukan da muke yi. To wannan gudunmawa 100% sun bamu, kuma ko taro ne za mu zo ba tare da muna da ƙwandala ba, mun shirya za a yi, amma kuma da nasara da taimakonsu za a gabatar da wannan. To a ƙarshe, yana daga cikin abin da muka tsara a shekara mai kamawa kan cewa za a yi wannan premarital counseling ɗin da muke training mutum 1000, couples, mata da maza. Wanda project ne aka ɗauko yanzu, dukkan branches da muke da su za su yi irin wannan. Mun tsara daga shekara mai kamawa za a fara gabatar da wannan, kuma a kyauta ne. Domin muna neman, yanzu mun yi proposal ɗin, muna neman daga cikin iyaye da masu kuɗi wanda za a yi sponsoring wannan program ɗin. Dukkan mai ƙoƙarin, mai son donation ko kuma ɗaukan nauyin wannan, duk za a iya tuntuɓar wannan ƙungiya. Dukkan adireshi da aka ambata, wannan za a samu insha Allah.
To mun gode, lokaci ya kawo kai, dole za mu gintse shirin a nan saboda lokaci. A madadin waɗanda kuka ji mun tattauna tare da su, 'yan ƙungiyar Kyakkyawar Hanya domin samun mafita ta gari da muka tattauna da su, Abu Darda Uwemir.
Ya kamata yanzu kin haddace kam.
To ai ya na yi Abu Darda Uwemir.
Yawwa.
Ya yi daidai ko?
Eh.
To, yi sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Sai Tayyib Tijjani Aliyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, muna godiya.
Sai babana Murtala Nasir Kabara.
Nasidi.
Nasidi Amin Nasidi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Rukayya Adam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na ɗauka za ki ce Gwammaja. Ni Lami Ismail Murtala nake mana fatan alheri.